Yaudari ne wanda ya yaudare ni, ya yaudari addinin Musulunci, kuma ya koma ya yaudari iyayena ma da suka haife ni. Domin mai aiki ya kai shi a jihar Ɗan Sadau.
A garin Ɗan Sadau.
A garin Ɗan Sadau. Sai ya nuna cewa yana son aure na. Sai da tafiya ta yi nisa, sai iyayena suka gane cewa shi ba musulmi ba ne. Sai aka ce ba za a ba shi aure na ba saboda ba musulmi ba ne. Sai ya ce zai iya karɓar musulunci. An je an kai shi wurin sarkin garinmu da sanayyar shi, ya je ya karɓi musulunci. Yanzu kuma da ya kasance na tara iyali da shi.
Bayan ya karɓi musulunci, sai an ka yadda an kai auren nan?
Sai aka yadda, sai aka yi aure din. Bayan na zo na tara yara da shi.
Yanzu shi kimanin shekara nawa da auren?
Da aure din, gaskiya ko babban yariya na ba ta rasa shekara 20.
Haka za mu yi tsaye insha Allah, daga yanzu za mu gayyato shi mu binciki wannan matsala, kuma za mu tattara mu kai matsalar nan gaban kansula ulama, ƙungiyar majalisar malamai. Ko da ba su zama yau, akwai shugabansu Malam Umar Kanoma, wanda yake za mu gabatar mai da matsalar nan yanzu don a shigo ciki a taimaki addinin Musulunci. Kar a bari wannan mata ta koma addinin Kirista tunda ta hito. Kar a bari wannan mutum ya ɗauki wannan yare mai da su addinin Kirista tunda sun hito.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, na san mai wannan kafa ta mata Mai Biredi TV, a jiya ga mun dora labarin wannan baiwar Allah wadda asalinta yar wani a gari ce da ake kira Dan Sadau a nan cikin karamar hukumar mulkin Maru a jihar Zamfara, wadda ainihi wani bawan Allah ya zo a nan Dan Sadau da sunan aikin hanya, wadda ya bayyana na son ta zai aure ta. Bayan bincike bincike aka gano ba musulmi ba ne. An kama magana cewa aure a tsakaninsu ya haramta, aure tsakaninsu ya haramta, wanda akan haka ne ce shi da ma ya ne zai musulunta. Da taimakon dai wasu manyan garin Dan Sadau ne an ka musuluntar da shiya. Daga ƙarshe an kai auren, wanda bayan auren ya je da ita sun haihu nan ne har zamanto sun bar Dan Sadau zuwa wasu dai garuruwa a arewacin Najeriya wanda ta bayyana a jiya, wanda kuma daga ƙarshe ya ja ta zuwa ƙauyen su, wanda ƙauyen su kusan dukkanin su ba musulmai ba ne. An ka tilasta ta dole ta koma addinin da ba na musulunci ba, wanda an sun yi shekaru da ita da ɗayanta, yanzu haka tana 'ya'ya shidda, wanda daga ƙarshe dai a babbar 'yarta ta ga cewa ita gaskiya ba ta iya zama cikin addinin da ba na musulunci ba, wanda an kabi hanya ko in ce ta tilasta ta koma addinin Musulunci ita da karanta da ta dawo hankalin mahaifiyar tata, kuma dukkan sun kada cikin addinin Musulunci. Wanda akan haka yasa shi mahaifin nata, ko in ce mijin nata, ya juya mata baya, kuma ya samu wata mace na wanda sun ka ci gaba da rayuwa a tare duk da ba aure sun kai ba. Wanda yanzu haka cikin 'ya'yanta akwai guda wadda ba ta ma da, ko in ce guda da ba ta ma lahiya, yanzu haka tana a Kano. Wanda ganin cewa an samu dama ta zuwa nan cikin garin Gusau, a Esther ta biyo hanya zuwa cikin garin Gusau ta hanyar motar kamfanin su na da ke aikin hanya a nan a jihar Zamfara. Wanda alhamdulillah daga zuwan ta ta koma ofis ta bayyana mana cewa ga halin da take ciki, kuma tana neman ɗaukinmu da sauran musulmi na a taimake ta. Wanda yanzu ya riga ya juya mata baya, ga da 'ya'ya kwara shidda a tare, wanda idan an ka miƙa mata suwa to sun shiga uku, za su koma addinin Kirista. Idan kuma an ka batta da su, to ita ko ba ta da ƙarfin da za ta rinka kula da suwa, kuma ba kowanne miji ba ne zai iya zuwa ya zo ya ce ya zo yanzu ya ce zai yi auren ta haka. Wanda dole a shigo na farko dai a raba auren tun da a addinance haramun ne. Wanda bayan ta kawo mana koke, mun zo na hukumar right je mai wannan bidiyo mu nuna maku kowa al'umma. Kai tsaye mun ka kira shugaban hukumar, ko in ce shugaban majalisar malamai na jihar Zamfara, mun ka shaida mai ga halin da ake ciki, wanda kuma kayan mu sun ka kitse a gindin kaba, kasancewar a jiya mun kai kira da marece, kuma a yau suke da zaman da za su yi na majalisar malamai. Don haka kai tsaye yasa wannan matsala tata ɗaya daga cikin abin da majalisar malamai ta jihar Zamfara za ta tattauna a kai, wanda mun ka ɗauke ta mun haka ta a majalisar malamai. Bayan mun gabatar da majalisar malamai ta jihar Zamfara matsalar da wannan baiwar Allah take ciki, sun kalli matsalar kuma sun tattauna a kanta, wanda suka ce wasu ɗan lokaci za su tattauna ba sun tattauna kuma sun hakirawo mu.
Babban da wanda suka fara sun ɗauki kuɗi naira 50,000 wanda sun ka haɗa sunan waƙa junansu, wanda sun ka bata, wanda ko ba komai tana buƙatar tallafi na ta ci gaba da rayuwa a halin yanzu kahin su ga matakin da za su ɗauka, wanda alhamdulillah tun auren sun bata kuɗi naira 50,000. Muna roƙon Allah saka masu da alheri, biya da gidan aljanna. Kuma sun muna alƙawalin cewa a za su a ɗauki matakin da ya dace a kan wannan bayar Allah domin ganin cewa an tsirar da ita da kuma 'ya'yanta kwara shidda zuwa ga addinin Musulunci. Hajiya, an baki waɗannan kuɗi, ya kinka ji?
Na ji gaskiya, na ji daɗi, na yi farin ciki.
Kuɗin kawai.
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki. Na gode, na gode, bani da abin da zan ce sai godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A to wannan bayar Allah wadda ta zo a wurin ku a jiya, a wani matsayi ake cika a kanta zuwa yanzu?
To, da farko dai muna gode masu subhanahu wata'ala wanda ya ba mu dama da iko da kuma hikimomi na aiki a wannan ofis na jihar Zamfara. Wannan ɓoye Allah da take fama da wata matsala mai nauyin gaske, don magana addinin Musulunci magana ce babba, ba ƙaramin magana ba ce. Wadda yake zuwan ta ofis mu a gurguje mun kira ƙungiyar majalisar malamai, kasancewa abin ya shahi addini kai tsaye. Kuma jiya kira na gaugawa, kuma sun ba mu dama yau mun haɗa ta da su, an zana an tattauna inda suka jajanta mata kuma sosai, kuma ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Umar Kanoma, wanda yake dama mun san bai wasa. Kuma duka majalisa ta yi zama inda aka yi kwamiti tsakaninmu da Hizba da ita majalisar malamai don ci gaba da kula da wannan mata da kuma yaranta don kasu koma ga addinin Kirista. Kuma insha Allahu, duk da ba official mun kai abun ba, saboda a gurguje abun ya taso, tana buƙatar agaji na gaugawa kuma shigo wasu mutane daban-daban a gaugauce. So yanzu za mu zauna, za mu rubuta shi official, mu kai ma majalisar malamai, mu kuma kai ma chairman na local government din Maru, wanda yake tana ƙalƙashin local government ɗitai, saboda ta hito daga yankin Ɗan Sadau ne. Kuma muna gode majalisar malamai ta jihar Zamfara bisa ga kulawa da matakin gaggawa da waɓasa da malaman addini suka yi, suka haɗa kuɗi naira 50,000 take suka ba wannan ɓoye Allah ta fara cin abinci don kar ta faɗa cikin halin kakanikayi, kasancewa ko da ta shigo Gusau ba ta da kokobo, ba ta da wurin zama, ba ta da abinci, kana ba ta san kowa ba. So tana buƙatar mataki na gaggawa, kuma majalisar malamai ta fara daga yanzu. Kuma dukkan wani mutumin da ya je na agaza ma wannan mata, to wannan ƙofa buɗe take da kuma yaranta don a ceci addinin Musulunci. Kuma muna godiya bisa ga mutanen ƙasashe daban-daban irin gudunmawar da suke ba mutanen jihar Zamfara da tausayi da shigowa cikin matsalolinmu da halin in kula da suke yi. Allah ya saka musu alheri. Kuma dukkan mai neman wannan ofis namu yana tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.